Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Muhammad Hafiz Baballe ne tare da sauran abokanan aiki muke farin cikin kawo muku wannan shirin da wannan safiya ta Lahadi. Bayan labaran duniya za mu kawo muku shirin Kasuwa Akai Miki Dole da nasihar Lahadi da kuma maimacin shirin Lafiya Uwar Jiki. Amma kafin nan ga labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum, da fatan an waye gari lafiya. Ga labaran duniya, mai karantawa Sarfilu Hashim Gumel. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya faɗi a wani taron manema labarai na gidan talabijin jiya Asabar cewa kisan gillar da sojin Isra'ila suka yi wa mutanen Isra'ila uku da aka yi garkuwa da su a ranar Juma'a ya karya zuciyarsa kuma ya karya zuciyar al'ummar ƙasar baki ɗaya. Netanyahu ya kira yaƙin da ake tsakanin Isra'ila da Hamas a matsayin wani yaƙi na wanzuwa wanda dole ne a gwabza har sai an samu nasara duk da matsin lamba da tsadar rayuwa. Ya kuma ƙara da cewa Gaza za ta kasance ƙarƙashin ikon tsaron Isra'ila. Wani babban jami'in Hamas, Osama Hamdan, ya ce ba za a sake sakin mutanen da aka garkuwa da su ba har sai an kawo ƙarshen yaƙin. Kuma Isra'ila ta amince da sharuɗan ƙungiyar na yin musayar fursunoni. Netanyahu ya ce Isra'ila ba za ta taɓa amincewa da irin wannan buƙatun ba. A ɗaya ɓangaren kuma, gidan talabijin na Al Jazeera na shirya wani ƙorafin shari'a da zai miƙa wa kotun hukunta manyan laifuka ta ƙasa da ƙasa ICC kan abin da ta kira kisan gillar da aka yi wa ɗaya daga cikin masu ɗaukar hotonta a Gaza. Mai ɗaukar hoton Sam Abu Daka ya mutu ne a harin da jirgin sama mara matuƙi ya kai a ranar Juma'a lokacin da yake bayar da rahoto kan harin bam da aka kai a wata makaranta da ake amfani da ita a matsayin mafaka ga 'yan gudun hijira a kudancin zirin Gaza. A cewa kafan labaran ƙasar Qatar. Al Jazeera ta ce jiragen yaƙin Isra'ila sun harba makamai masu linzami kan makarantar da ta yi sanadin jikkatar mutane da dama a Abu Daka. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya kasa tabbatar da cikakken bayanin lamarin. A cikin wata sanarwa da Al Jazeera ta fitar, ta ce cibiyoyin sadarwa sun kafa wata ƙungiyar aiki ta haɗin gwiwa wadda ta haɗa ƙungiyar lauyoyinta na ƙasa da ƙasa da ƙwararrun masana harkokin shari'a na ƙasa da ƙasa waɗanda za su haɗa kai don fara aiwatar da tsarin tattara cikakken bayani don miƙa wa mai gabatar da ƙara na kotun, in ji Al Jazeera cikin wata sanarwa da ta fitar. Dakarun ƙungiyar sa kai ta Sudan Rapid Support Force sun gwabza da sojoji a wajen birnin Wad Madani da ke tsakiyar ƙasar a jiya Asabar, inda suka kai wani hari da ya buɗe wani sabon babi a yaƙin da aka kwashe watanni 8 ana gwabzawa tare da tilasta dubban mutane tserewa daga mahallansu. Dubban mutane waɗanda yawancin suka fake a birnin daga tashin hankalin da aka yi a babban birnin ƙasar Khartoum. Ana iya ganin suna tattara kayansu suna tafiya da ƙafa a wani faifan bidiyo da aka yaɗa shafukan sada zumunta. Yaƙin ya biyo mu zuwa Madani, don haka ina neman motar bas domin ni da iyalaina mu gudu. Ahmed Sali, mai shekaru 45, shida kamfanin dillancin labarai na Reuters ta wayar tarho. Sojojin Sudan da ke riƙe da birnin tun bayan barkewar rikicin sun kaddamar da hare-hare ta sama kan dakarun RSF da ke gabashin birnin, babban birnin jihar Gezira, a lokacin da suke ƙoƙarin daƙile harin da aka fara tun ranar Juma'a. Daga ƙarshe, an kashe 'yan takara biyu da za su fafata a zaɓen Majalisar Dokokin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo a ranar 20 ga watan Disamba a wasu al'amura daban-daban a ranar Juma'a, kamar yadda wata ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta yi gargaɗin a wani rahoton ta jiya Asabar, cewa tashe-tashen hankulan zaɓe na iya yin illa ga zaɓen. Wasu 'yan bindiga ba a san ko su wane ne ba sun kashe ɗan takarar jam'iyya mai mulki a lardin Kivu ta Kudu da ke gabashin Congo a yammacin ranar Juma'a, kamar yadda wani jami'in gwamnatin yankin ya shaida kamfanin dillancin labarai na Reuters. Wani ɗan takarar ƙawancen da ke mulki a Beni da ke lardin Kivu ta Arewa, shi ma a gabashin Congo, ya mutu sakamakon harbin bindiga da aka yi masa a daren Juma'a bayan da aka yi wa ayarin yaƙin neman zaɓensa kwanton ɓauna. Jeremy Muhindo, daraktan asibitin Beni, ya shaida kamfanin dillancin labarai na Reuters. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta faɗi jiya Asabar a wani rahoto ta fitar cewa tashe-tashen hankula masu nasaba da zaɓe na iya yin illa ga zaɓen kansa.
Labaran duniya kuka saurara daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin shirinmu na gaba.
Shirin VOA Hausa, kasuwa a kai miki ne.
Masaurari, assalamu alaikum, barka da kasancewa da ku a wannan shiri na Kasuwa a Kai Miki Dole. Yau muna wato kasuwar Kano. Kasuwar Kano ɗin kuma ta baje koli wacce ake take ci shekara-shekara. A shekara-shekara take ci, duk bayan shekara ɗaya take ci a cikin watan wato Disamba. Ga shi wani mai sayar da ko omo wanki ne. Mana ya sunanka?
Sunana Ahmad Taufiq.
Yawwa, na ga kaman ka sa omo a tayin kuma kana goga me wannan?
Wannan kick bleach kenan na wankin kaya da toilet, mopping tile da sauransu. Hasali ma yanzu wannan kick color ɗin yana da kyau sosai kamar kaya wanda suke color.
Wanda ma me fa'idar wannan ruwan da kake zuba a tayin kake goga da mofa?
Wannan amfaninsa ya zama kamar Talla nake yi haka.
Talla kake?
Na nuna cewa abun yana da kyau su ga su alama na amfani da shi.
Na lura wannan ita ce rumfar ku. Yaya zancen ciniki?
Gaskiya alhamdulillah, in dai ciniki ne a nan kasuwa, alhamdulillah ana samun ciniki sosai.
Ga ni Alhaji, kamar na ga ka a hannunka.
Eh wallahi, na zo na dan sai kaya ne kuma na ga kayan yayi sauƙi, alhamdulillah.
Da me aka saya?
Robobi na saya da wannan abin dafa abinci da sauransu.
Kuma wai gaskiya ne cewa kayan baje koli yana da sauƙi fiye da na kasuwar da aka saba?
Gaskiya ne, da sauƙi ma dai za a ce. Saboda kaga kuma wani abin ba za ka same shi a kasuwa ba ko supermarket, sai dai ana. Saboda kamfanin suna zuwa daga wasu garuruwa ne. Kwarai da gaske.
Dama Alhaji, aka zuwa baje koli da duk shekara, tun da cikin shekara ake yi misali, ko kuma yau ne kace bari ne ka gwada sa'a ka?
Duk shekara sai na.
Masaurare, bayan mun yi magana da wanda ya yi sai kaya, gani a rumfar ɗaya daga cikin kayayyakin amfanin gida kamar na kicin ne da shan ruwa da sauran girke-girke. Alhaji, ya suna?
Sunana Nazir Ahmed Gwadabe.
Kuma ga shi kun baje na kolin a kasuwar baje kolin Kano. Ya take gudana?
To alhamdulillahi, kasuwar baje koli tana gudana yadda ya kamata. Duk da dai matsalolin tattalin arziki da ake ciki, amma mun sauke farashin kayayyakinmu, wannan ya jawo hankalin abokan hulɗa da sauran mutane wajen siyan kaya. Kuma akwai wani abu da ya daɗa taimakawa wajen bunƙasa ita wannan kasuwar baje koli, kamar kamfanin da suka ɗauki nauyin cewa a shigo Brigade. To muna fata wannan ya ɗore, kuma muna son manyan kamfanoni su ringa amfani da irin wannan damar wajen tallafa wa ƙananan 'yan kasuwa irin mu.
Malama, kamar na ganki a ɗaya daga cikin rumfunan baje koli, me aka zo siya?
Mun zo mu duba kaya ne.
Nan me ake? Na ga kaman kayan wasan yara ne da mutum.
Eh, huluna ne muke dubawa na yara haka, kuma safofi na yara. Mun zo da saboda an ce ana sauƙaƙa kaya, shi yasa muka zo mu duba.
Wato kaya na arha.
Eh, sosai.
An biya kuɗin tikiti ne kafin a shigo?
A'a, ba mu biya ba gaskiya.
Ko da muke. Ya sunan ki?
Shukura.
Shukura, me kike so a sai miki?
Kaya da yawa.
Ya yi kyau. Ko abokina, kai fa ya sunanka? Me kake so mata saya?
Eh? Ina so ta siya mu kayan sanyi da abin wasan ƙanwata da abin da za mu yi tafiya.
Allah ya ba da sa'a. Masaurare, a ci gaba da kawo muku yadda take gudana a kasuwar baje koli ta Kano ta bana 2023. Yanzu gani a shagon turaruwa. Hajiya, barka da kasuwa.
Barka, alhamdulillah.
Ga ku a baje koli. Ya kasuwa take tafiya?
Kasuwa ga ta nan dai, alhamdulillah, sai dai mu ce mun gode ma Allah.
A dabe dabe ake sayarwa wannan shago ne naku?
Shagon mu muna sai da su turaren kuta, da su kayan decoration, su humra, da turaren jiki duka akwai.
Wai daga ina kuka kawo duk waɗannan kayayyakin?
Daga Nijar, Niamey.
Daga Niamey kuka zo? To ya kuke kuka kasuwar misali?
Alhamdulillah, akwai mutane suna zuwa wallahi, alhamdulillah.
Alhaji, ya suna?
Sunana Sulaiman daga Senegal.
Daga Senegal ka zo baje koli?
Daga Senegal na zo baje koli.
Da me da me ka zo baje kolin Kano?
Gashi na zo da kaya masu kyau different different na yara da maya da yara da manya duka akwai. Ga tularen wuta, ga spices.
Ka taɓa zuwa baje kolin Kano ne?
Eh, dama na saba zuwa, kullum shekara ina zuwa.
To, me za ka ce game da baje kolin bana?
Wallahi ga kowa balle da sai a hankali, amma komai da za mu ce alhamdulillah, ba kasuwa, mutane suna so kaya kuma ba kuɗi a hannayensa.
Amma wannan gashi na ga ta gwada riga kuma har ma kun daidaita ne?
Eh, muna ga mun daidaita tun da gashi ina ragewa, mun daidaita, na sayar mata da kyar, ta saya riga guda ɗaya 350.
₦300?
350,000.
350,000.
Eh.
Amma kala nawa kenan ko kala ɗaya?
Kala guda ɗaya ne sak.
A'a, ka ce Suleiman kai babban kamfani ne.
Wallahi gashi nan da alhamdulillah.
Hajiya, ya riga ta yi kyau, ya sunanki? Shafatu, na ga kamar kin gwada riga.
Na siya, ragewa ma ake, yayi tsayi da yawa. Shi ne ake
Kuma na ga kamar ta karɓe ki, ta miki ba ko?
Gaskiya yayi kyau sosai da sosai.
Nawa ya sayan miki?
350,000. Na yi discount ya ƙi ragewa.
Baya discount ne?
Baya discount.
Dama kikan sayi irin waɗannan riguna ne ko kuma wannan ce ta baki sha'awa?
A dama ina sayar da made haka.
Eh, to shi fa daga Senegal ya zo. Ke kuma daga ina kika zo?
Daga Maiduguri.
To ya yi kyau, mun gode. Masu saurare, har yanzu dai muna kasuwar baje koli ta Kano, kuma muna ci gaba da cewa na daban-daban inda za ka ga masaya da kuma sayan kayayyaki. Masu saurare, ga dai a shagon yan karo kuma a wannan kasuwa ta baje koli. Ga kuma wani ya waje sarƙoƙi da ƴan kunnaye da sauran abubuwan kayan karo. Malam, suna?
Sunana Lawi Sani Suleiman.
Ga shi kun baje koli a kasuwar baje koli ta Kano. Ya kasuwa take?
Kasuwa alhamdulillah, mun gode Allah sosai. Ba abin da za mu ce wa Allah sai dai godiya, alhamdulillah. Mutane kuma suna shigowa, muna sayar da kayan mu akan farashin sati.
Kuma ana siya, na ga mata da yara da sun sai ki da ƴan mata su kewaye wannan teburin naka.
Alhamdulillah.
Na gajiya malama, ya ma sunan ki?
Zainab.
Malama Zainab, kin na ga ki a kasuwar baje koli, me za ki siya?
Jaka zan saya da kunne.
Wai an ce kayan baje koli akwai araha, haka ne?
Eh.
Allah. Nawa kika saye dan kunnen da kika siya?
4,000 ne haka?
Eh.
Na saya.
Jakar fa?
3,000.
To amma da a wajen kasuwa ne fa, nawa za ki saye su wannan?
5,000, jaka kuma 4,000 ko 4,500.
Malam, barka da kasuwa.
Kasuwa alhamdulillah ba laifi gaskiya, ana tattabawa. Iya
An ce mata wai suna da wahalar ciniki, haka ne?
Sosai ma kuwa. Sosai ma.
A kasuwar baje kolin ma?
A kasuwar baje kolin ai sun fi wahala a baje kolin.
Eh.
Saboda in muna saida ba a kasuwa 3,000, in suka zo na sai 15 za a sayar musu.
Eh, ku ta ja da su.
Ta ja da su ba.
Amma dai da haka suna saya.
Suna siya ba laifi gaskiya.
Godiya muke yi. Naira ɗari ana, naira ɗari ana. Masu gani a wani kanti kuma shi nasa mai ɗari ɗari ne. Malam, ya suna?
Sunana Mutaka.
Na ji kana ambata ɗari ɗari.
Eh, kayan ɗari ɗari wa kayan kantin sauƙi kenan.
Komai ɗari ɗari.
Komai ₦100 a nan.
Da me da me ana nan?
Ai a nan kaya sun kusa kala 100 a nan gurin.
Amma ko ne
Naira ɗari, akwai ɗan kunne, akwai bal ɗinya, akwai robobi, akwai kofi, akwai ashana, akwai komai ne, komai 100 a nan.
Sun kai 100 amma ko ne Me yasa ka yanke masa kuɗi?
Sabida yanayin da ake ciki na ƙasa muka saukar da farashi, kowa ya samu abubuwa, a samu sauƙin rayuwa.
Amma idan aka gama baje koli, nawa zai koma?
Naira na ɗari ɗari saboda garin ma wani garin zamu. Ai jiha jiha muke.
Gaskiya ne.
Eh.
Allah ba da sa'a. Ƙawata, me kika siya? Ya sunan ki?
A'a, ni dai na siyi biro, na siyi barbaɗa, abin da ake barbaɗa kuma.
Kuma shi ma a ɗari?
Shi ₦100.
Guda biyu kika siya kenan, da biro da
Eh mana, ɗari ɗari ba. Hada abin makala irin mayafin nan da ake sakalawa.
Eh, shi ma a ɗaya ɗari.
Irin ɗari, hada su salatif, komai ɗari ɗari.
Masu saurare, ga ni kuma a wani kanti. Yallaɓai, ya suna?
Ɗanjuma Muhammadu Mada.
Me kake sayarwa a wannan kanti?
Nan kantin ana sai da magunguna.
Eh, na gan su wasu a roba, wasu kuma a
Na gamji
Ga ka a baje koli. Ya farashin kayayyakin ku ya bambanta da na wajen kasuwa?
Eh, dama ai shine baje kolin.
To, ma'ana yanzu kamar robar can da nake gani an cika rabinta da magani ko cikinta, nawa ake sayarwa cikin?
Eh, kamar misali maganin da a waje za a siye shi ₦1,000, a nan ciki za a iya samun sa ₦500.
Rabi kenan.
Eh, saboda albarkacin wannan baje kolin za ka sai da shi da yawa.
To Allah ya taimaka.
Mun gode. Masaurari, a ci gaba da kawo muku yadda take gudana a kasuwar baje kolin Kano, gani a tukubar wani mai tsire. Mala, ya sunan?
Sunana Usaini Popular.
Usaini Popular, na ganka a baje koli. Dama a nan kake harkokinka ko kuma?
A ne na harkoki na a Bauchi ne. Amma muna zuwa baje koli, muna zuwa Kano, muna zuwa Kaduna, muna zuwa Lagos, muna zuwa Rivers State. Duk inda ake baje koli muna rinka tafiya.
Wani tallan tsiran?
Duk nama muke kaiwa, saboda mu aikin mu kenan.
Misali yanzu wannan tsinkan nawa ne?
Wannan tsinke muna sai da shi ₦200, 500.
To, masu saurare, da wannan wato hira tamu da ɗan Bauchi mai tsire a shirin ya kammala, sai kuma wato mako na gaba idan Allah ya kai mu. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka shirin ya kammala, sunana Mahmud Ibrahim Kwari daga kasuwar baje koli ta Kano. Assalamu alaikum warahmatullah.
Shirin VOA Hausa.
Masu sauraro, kada a shafa, har yanzu ana tare ne da sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga nasihar Lahadi.
Ni ne mai suna Pastor Simon A.S. Belu. Kar maganar mu ta yau yana cikin littafin Matthew Sura 5 aya 5. Ya ce, "Albarka ta tabbata ga masu tawali'u, domin su za su gaje duniya." To, tawali'u ita ce haƙuri, wato mu zama masu zaman haƙuri, mu zama masu haƙuri da juna, da iyalanmu, da yanwaninmu, da duk ma wanda muka haɗu da shi a ta aikin rayuwa. Domin ba abin da zai kama mana ci gaba a rayuwa in ba tare da haƙuri ba. Ai Allah Ubangiji ma karan kansa haƙuri yake da mu. In ba don haka ba, da ya halakar da duniya. Hausawa suka ce mai haƙuri yake dafa dutse ya kuma sha romo. To, duniyar da muke ciki a yau, sai mun zama masu haƙuri, mu zama masu kaunan juna, mu zama masu gafartawa. Shi kadai zai kawo mana ci gaba da kuma karuwa na ta rayuwa. Albarka ta tabbata ga masu tawali'u, domin za su gaje duniya. Tawali'u ita ce haƙuri da kuma zaman lafiya. Domin ba abin da zai kawo mana ci gaba a ƙasa, a gidajenmu, in ba tare da haƙuri da zaman lafiya ba. So ina roko masu bi mu za masu haƙuri da masu zaman lafiya da yanwanninmu da abokananmu da inda muke, mu za masu haƙuri, domin Isa Almasihu shi ma mai haƙuri ne. Kuma an ba mu haƙuri da junanmu ba, ba za mu samu ci gaba ba, domin Allah karan kansa haƙuri yake da mu. Hausawa suka ce mai haƙuri yake ya dafa dutse ma ya sha romo. To, ina roƙon ku mu za masu haƙuri, mu za masu son zaman lafiya, domin wannan kasanmu ya samu ci gaba. Allah ya taimake mu. Na gode. Allah ya bishe ku duka.
Madalla, yanzu kuma sai maimacin shirin Lafiya Uwar Jiki.
Jama'a masu sauraron mu, barkanku da warhaka, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shirin Lafiya Uwar Jiki tare da ni Hauwa Umar. Shirin Lafiya Uwar Jiki na wannan mako zai tattauna ne da Dr. Mustapha Ahmad Yusuf na sashen kula da ƙananan halittu na Jami'ar Bayero da kuma asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano kan yadda suka samar da kimiyyar fasaha don warkar da gyambo cikin sauƙi. Abokin aiki na Mahmud Kwari shine ya tattauna da Dr. Mustapha kan wannan batu, ga kuma yadda hirar tasu ta kasance.
A ɗan watanni ko shekara ɗaya da wani abu ko zuwa ma biyu, an ji yadda ka fito da wata fasaha ta amfani da kimiyya wajen warkar da masu gyambo, musamman ga mutanen da ciwon siga da sauran cutuka na gyambo yake musu barazana. Ina a kwana ne dangane da wannan kimiyyar fasaha da aka zo da ita ta warkar da wato gyambo a jikin mutane?
To, alhamdulillah, wannan kimiyyar fasahar da muke magana da ya taƙaice shine abin da muke ce ma maggot debridement therapy kenan, maggot therapy. Mukan ce ƙwayoyin halittu, mukan yi amfani da kamar tsutsa kenan wajen warkar da duk gyambo, musamman na masu ciwon siga da yake ɗaukan lokaci.
Bai warke ba, ko kuma wanda idan ya kwana 2 za a yi tunanin a datse kafa. To daga dai sanda muka fara, zan iya cewa alhamdulillahi, sabida mun ceci kafafur mutane da yawa daga datsewa. Akwai wanda suka zo daga garuruwa daban-daban, kuma alhamdulillahi Allah ya ba mu nasara mun iya cetar kafarsu daga datsewa. Kuma mun har yanzu muna samun mutane sosai, alhamdulillahi. Kuma da muka zo ba mu tsaya iya nan ba, da yake dama muna jami'a kuma muna kuma asibitin koyarwa, so abu kenan da ake ce kamar academia. So muka ci gaba dai da muka faɗaɗa binciken da muke yi, mun yi rubuce-rubuce, mun tura duka, an buga su a jaridu da kuma abin da muke cewa kamar journals kenan, mujallu. Sabida yanzu idan
Amma mujallun da cikin gida ne ko na kuna akwai na ƙetare ma?
Akwai na da na cikin gida da na ƙetare, saboda da muka tura ma na ƙetaren, tunda duk wani abu da muka faɗa yanzu kusan shine kamar na farko wanda aka fitar daga Najeriya kenan a wannan fannin na wannan kimiyyar na maggot therapy kenan, inda ake amfani da tsutsa ta hanyar kimiyya a warkar da wa'annan gyamban. Kuma mun samu mun gabatar da ayyukan ko abubuwan da muke yi ga shi wanda ya kirkiri shi wannan maggot therapy na wannan lokacin kenan, abin da muke ce ma modern maggot therapy a can ƙasar Amurka kenan, wanda sanadiyarsa sai ta sa FDA, watan agency kenan da ke da alhakin kula da magunguna da duk wani a wannan da ake bayarwa na ƙasar Amurka, suka ba da sahalewar cewar likitoci za su iya amfani da wannan kimiyyar. So mun gabatar musu da wa'annan ayyukan da muke yi, kuma sun ji daɗi sosai, har suka ba mu takarda ta shaida kenan cewar sun ji daɗi kuma sun amince da wannan aikin da muke yi.
Ita hukumar FDA da ka ambata, ta mai kula da sha'anin abinci da magunguna ta Amerika, hususan me suka ce misali akan ita wannan kimiyya ta ku?
Watan su abin da suka ce, akwai abin da muke ce ma kamar device. Abu da muke nufi da device, kamar a ce kamar ƙwayar magani ko kuma wani abu ne da za a iya yin amfani da shi ga marar lafiya. To kuma sun ce sun ba da amincewar, sun amince daga duka wani bayanai da suka tattara na cewar za a iya yin amfani da wannan kimiyyar tamu wajen warkar da wayannan cutuka. So a taƙaice gaskiya abin da suka ce kenan.
Ku kenan ku ne kuka kirkiro a nan ne kuka kirkiro da wannan kimiyyar, ko kuma akwai wani haɗin gwiwa da kuka yi da wasu cibiyoyi ko kuma a hukumomi na gwamnati?
Eto, abin da ke faruwa, a ba zan iya cewa a nan da yanzu dai, tunda abu ne wanda muka fita waje muka koyo wannan kimiyyar, kuma muka zo nan muka yi amfani da abin da muke cewa a turance kamar available resources, watan abubuwan da muke da sunan nan na gida kenan. Saboda ina iya tunowa sanda na fara zuwa a shekarar 2019 kenan, na gabatar da wannan binciken kenan na maggot therapy, duk wasu hotuna da na yi amfani da su, ina tuna duk babu namu na nan gida, na waje ne, na turawa ne, wanda na sa na gabatar da wannan lecture da na fara yi. To amma alhamdulillah yanzu wani lecture da muke yi muna da namu kamar local experience kenan, muna da namu hotunan na gida na wanda muka yi wa shi sa yanzu dai inda muka je za mu bayani daga kamar experience din mu kenan, daga ayyukan da muka yi namu na gida. Kuma alhamdulillah duka kamar yadda na faɗa muna ta samun nasarori, tunda wanda za su zo akwai wanda da aka sa su ma kamar list kenan na wanda za a datse ma kafar, kuma Allah ya ba mu nasara mun ce nan kafar. To shi isa wannan abin ne ke ƙara yada shi wannan a kimiyyar amfani da tsutsa kenan wajen warkar da miki ko gyambo.
Daga lokacin da ka fara aiki da wannan kimiyya a wannan asibiti na Malam Aminu Kano, Zuwa yanzu ko kuna da kiyasi ko kuma alƙalman mutanen da aka yi wa aiki irin wannan suka samu sauƙi?
Akwai takarda da muka buga a wata mujalla ta waje kenan, shekara 2 da suka wuce kenan, inda muka ruwaito muka faɗi kamar abin da ake ce ma case series na mara lafiya, mutane wajen guda 30 a wancan lokacin da muka yi wa wannan aikin shekara 2 kenan da suka wuce. Idan mutum ya zo a lokacin da muka ga mara lafiya, za mu ɗauki hoton wannan ciwon kafin mu fara wannan therapy kenan, wannan aikin. Za mu ɗauki hoto na kafin a fara. Idan muka ana cikin yi kuma za mu sake ɗauka. To a hankali za mu dinga nuna shi marar lafiya kuma duk za a gani. Muna da irin wannan hotunan yanzu suna nan da yawa.
In kuka yi irin wannan aikin, warkewa ake yi sarai ko kuma a'a ana je samun sauƙi ne wanda sauƙin zai ba da damar kada a yanke wa mutum hannu ko kafa?
Watan abin da ke faruwa, abin da nake son mutane su fahimta shine idan mutum ya zo da gyambo ko ya zo da ciwo, akwai da yawa da za a ga wani farin abu akan wannan ciwon, abin da muke ce kamar slough kenan a turanci. Idan ga wannan ɗiwar, to wannan yana hana, na farko yana ba su wannan ƙwayoyin cutuka mafaka wanda suke samu su ta yaɗuwa. Na biyu kuma yana hana ciwon kamar numfasawa, iska ba ta gudana. To abin da muke yi na farko shine idan ba an cire wannan slough din ba kenan, diwar, babu yanda za a yi ciwon ya ɗauko hanyar warkewa. To abu da muke na farko kenan, ta wannan kimiyyar ta maggot therapy, amfani da wannan tsutsotsin, su suna iya cire kuma suna iya bambanta abu mai rai daga wanda ba shi da rai kenan. So za su taya mu su ce su ɗauke wannan
sama. Wannan ɗiwar ka ga rubabbiyar tsoka ce.
Rubabbiyar tsoka ce, kuma mutum baya buƙatar sa a tare da shi. To idan suka fara ɗauke wannan tsokar, to a hankali a hankali sai ciwon sai kai ga inda muke ganin wannan jan abin da muke ce ma granulation tissue kenan. To dama da farko, musamman kamar masu gyambo irin na diabetes, na ciwon suga, idan suka zo ciwon yana tashi yana wari sosai. To wannan kimiyyar na taimakawa wajen ɗauke wannan warin da yake, saboda dama me yake haddasa warin? Wannan ƙwayoyin cutukan ne da suka tattaru da kuma wannan ɗiwar, wannan mataccen tsokar. To duk sai su cire. To kaga za a samu sauƙi wajen warin nan da ake za a samu sauƙi, saboda mu a namu aikin da muke, aikin da zai ɗauki kamar ma'aikatan lafiya kamar a ce misali wata ɗaya ko fiye da haka ana dressing safe da yamma, wankin nan da ake yawa.
ana wankin
To mu muna iya cire wannan ɗiwar insha Allah kamar a kwana 10. To wannan kaga yana rage mashi kansa mara lafiya ya adadin zaman da zai yi a asibiti, yana kuma dawo da mutum, tunda wani da yawa hankalinsu yana tashi a ta masu zama da su da kuma makwabtansu. Idan wannan ciwon yana wannan bugawar ko yana tashi, hankalin kowa a tashi. To mutum zai dawo maybe cikin nutsuwa, cikin hayyacinsa, to kuma zai rage cost na kula da wannan ciwon Da kuɗaɗen da ake kashewa.
da ake kashewa.
Banda wannan, da yake muna aiki tare da likitocin kamar wanda ake cewa plastic surgery kenan, wanda suke kamar reconstruction.
Kamar masu aikin surgery na fiɗa haka.
E, na fiɗa. To idan har muka ɗauke wannan ɗiwar, so suna iya zuwa su, idan ciwon babba ne sosai, to sai an ɗauko ɗan fata haka daga wani wajen sai a ɗaura a kai, saboda ciwon ya samu ya warke A yi faci haka, abin da muke ce ma graft kenan, skin graft.
da wuri.
Amma da yawa ma za ga wasu ba ma a kaiwa ga wannan ciwon, sai ga ya fara motsewa saboda jini ya ƙaru a wajen. Kuma akwai abin da muke ce ma kamar growth factors, su wayannan akwai sinadarai da suke kuma zubawa a wajen, so yana taimaka nan da nan sai ga ciwon ya ɗauko hanyar.
To masu sauraron mu, kada ku sha'afa, shirin Lafiya Uwar Jiki ne ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka, kuma duka-duka abin da za mu iya ɗauka kenan a shirin namu na Lafiya Uwar Jiki na wannan mako. A madadin dukkan abokan aiki da suka taimaka don ganin shirin ya zo muku, musamman Mahmud Kwari. Sai kuma ni Hauwa Umar da na shirya na gabatar nake cewa ku tare mu a wani makon ɗauke da ci gaban shirin. Mu huta lafiya.
Wannan shirin na zuwar muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu a madadin dukan waɗanda suka ba da gudunmawa ga nasarar wannan shirin da suka haɗa da Julie Gresham da ta haɗa shirin da ba da umarni, Muhammad Hafiz Baballe ke sallama da ku a wuni lafiya.